Yanzu masu kuɗin jirgi ba a iso ba fa.
Salamu alaikum.
Alaikum salam.
Yayi.
To, mutum 10 kenan
Eh, mutum 10 ne daidai. To madalla, sai an jima. Salamu alaikum.
Alaikum salam.
Ina na gashi.
To.
Ina mutum 10 na iwa.
To, mutum 10 ne?
Mutum 20 na ɗauka a komin na ya cika.
Mutum nawa? 20? Naira, eh, haka ne. Kaga Sani har yanzu ko?
Salamu alaikum.
Alaikum salam. Kai wai me yasa baka zuwa akan lokaci ne? Kuma ma in ka tashi kawo kuɗin ba daidai kake kawo kuɗi ba. A dinga yi fa ana lura. Labaran tashi ka bi shi ka je ka gani. Yanzu zai ce bai yi ciniki komai ba, ka je ka tambayo min nawa aka samu a yau ɗin nan.
Mutum 5 ne kawai na samu.
Ai dama kai ai sharin ka kenan kai. Ai halin ka kenan ni. Je ka dubo mini, kakka yadda ya wani guri da kai ka ji ko? A je a dubo min mutum nawa aka karɓo kuɗi a kawo min nan. To, macuci.
ومن يتق الله يجعل له مخرجا ويرزقه من حيث لا يحتسب. صدق الله العظيم.
Hajiya, ai ba magana aljanu cikin lamarin. Kamar yadda kika bayanin nan, wato ba abu ne na aljan ba. Wato yarinya tana nan. Kawai makar ne na ainihin mutane kawai aka shirya mata. Amma babu zancen aljanu a ciki ko an sace ta ko wani abu, tana nan da ranta.
To malam, muna dai ga Allah muna gare ka a taimaka mana.
Haka ne.
Dan hankalinmu ya tashi ƙwarai da gaske.
Eh, gaskiya dole ne hankali ya tashi. Kuma kamar dai da na gaya miki ne, in Allah ya dan za a taimaka. Allah ya bayyana ta, amma tana nan da ranta. In Allah ya za a ganta. Insha Allah.
To Allah ya yarda.
Amin.
Malam a dai taimaka.
Ba komai, kada ki damu. Ai duk irin waɗannan abubuwan ka taimaka mutum ai kamar kanka taimakawa. Kuma wannan ai aikinmu ne dama. A taimaka din. Saboda haka in Allah ya yarda za a ganta. Kada a damu, ba komai.
Taimaka malam.
Allah ya kyauta.
Amin.
Allah ya kyauta.
Malam ga ɗan.
To Allah ya karɓa.
Amin amin.
Allah ya karɓa. Allah ya biya buƙata.
To amin.
In Allah ya yarda za a yi bakin ƙoƙari. Kada ki damu, ki kwantar da hankalinki.
To madalla.
الغيب فلا يظهر على غيبه أحدا لا يعلم الغيب إلا الله. صدق الله العظيم.
Wayyo Allah.
Ke wannan fa aljana ce. Aljana? Aljana?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wato hajiya ai lallai sai a ƙara dangana ga Allah. A ƙara dangana ga Allah. Allah shi kaɗai ne shahidi. Allah ya warware wannan, kuma za mu ta addu'a. Allah ya warware wannan matsala.
Hajiya, ai sai a daure a yi haƙuri, saboda 'yan cututtukan nan da suke damun mutane masu haɗari. Sai a yi haƙuri a daure har Allah zai mana maganin abu.
To Allah ya mana.
Wato abin ba ku kaɗai ya dama ba. Ni kai da nan abin ina matuƙar cikin damuwa game da wannan abu da ya same su. Don haka za mu matsa da addu'a in Allah ya so ya yarda. Da albarka annabi da alƙur'ani mu ga cewa Allah ya bayyana su ba da jima ba insha Allahu rabbi.
Amin. Malami nake jin abin da nake ji.
Yanda na ga dare haka nake ganin rana, ba na iya bacci.
Ya sai haƙuri.
Kin bani dariya.
Allah ko?
Wallahi. Zainabu kin santa ne?
A ba na san ta mana, tare fa muka yi secondary school da ita.
Haba.
Allah.
Mu kuma tare muka yi higher institution.
Da ita ɗin?
Ƙwarai da gaske.
Ka ce yanzu kuna tare kenan ma.
A aikin shekara 2 kenan da suka wuce.
Shekara 2.
Ƙwarai da gaske.
Yanzu kun samu ganin ta? Don mun daɗe ba mu haɗu da ita ba wallahi.
Babban magana. I to, ai yanzu ba a ma san inda take ba.
Ba san yadda take ba kamar yaya?
I ai rigingimu suka ta yi akan wani saurayi. Suka yi ta jefe-jefen juna da asiri har ta haukace ta shiga duniya.
Ta haukace.
Ƙwarai da gaske. Ai shi sa nace miki ma ba a san inda take ba yanzu.
Allah ya bata lafiya.
Amin amin.
Kaku shi sa nake tsoron halaƙa da irin samari da 'yan mata ɗin nan. Raɓaɓa a zuwa ta asiri asiri a kanka.
Allah ko?
Gaskiya.
Kin ga shi sa ni ma bana zuwa wajen kowace budurwa sai ke kaɗai.
Saboda me kace haka?
Ah, to me zai dame ni kuwa? Ke dai a'a, ke dai gashi ke kina da kyau.
Ya me zai dame ka?
Ga haƙuri, ga ladabi. Kin gani? Duk wani abu da mace ake nema a wajen mace to kina da shi. To kuma me mun zafi da zan je ta tara wasu 'yan mata barkatai a gari?
Amma ko kana tsufa ne.
Zainabu ya Zainabu, ya ki taho Zainabu, ya ki taho Zainabu, ya ki taho sahiba. Ga bismillah nasa, baitoci zan dasa, ya Allahu ka sa albarka in gaba. Sallu ala annabi, jira aminci rabbi, daɗa gurin annabi har da sahabban gaba. Ba da alaye nasa da masu biya gunasa, don haka ne na nisa baitocin sahiba. Zainabu ga jiri, don haka nai nazari, baitoci zan bari ya biya gun sahiba. Zainabu tauraruwa, Zainabu ba ta kawa, in yau kar kai kawa sai dan san ci gaba. Babu gulma ga Zainabu, ba hiyana Zainabu, ba rowa Zainabu, na bar ku mai gaba. Babu ko Zainabu, ga ladabi Zainabu, Sai shari ko batun amana ba ta san su ba. In ka cuci Zainabu ko ka zagi Zainabu, za ta ga Zainabu halin gaba ta bi shi ba. Ba raini Zainabu, ba a raina Zainabu, wanda ya raina Zainabu zai yi ladama gaba. Ga ibada Zainabu, daraja ta Zainabu, sannu sannu Zainabu, Allah ya shige gaba.
Wallahi mu yanzu abin da ma ke damun mu, ko ɗan abincin nan su lemo da ayaba duk gasu nan da sauran kayayyaki don an siyo ba ta iya ci. Ko da yaushe abin da ya fi damun mu kenan yanzu.
To a dinga cin abinci, Hajiya, saboda lafiya ba ta samuwa sai da abinci. Waɗannan kuma yara addu'a za mu ta yi, Allah ya kawo su lafiya. Allah ya dawo da su lafiya. Allah ba ki lafiya ke kuma, amma ki dinga ɗan taɓa cin abinci. Lafiya ba ta samuwa sai da abinci.